Crypto duniya ne, malam. Wai kuna da labarin cewa wai Ice Network yana can ya kama da wuta? To idan ba ku manta ba, kwanakin baya na kawo muku update abin da ya shafi Ice Network. Na faɗa muku cewa idan kana da kuɗi, ka je ka sai Ice Network, kai holding ɗin shi, nan da wasu 'yan watanni zai iya rubanta kuɗin shi, ya lillinka, ka samu riba. To kuma na gaya muku a lokacin da ce kaka kuskura ka ce zaka aro kuɗin wani ka je ka shiga harkar crypto. A'a, kai da kuɗin ka, abin da kake da shi ka siya da shi. To yanzu ka je ka duba ka ga yadda ya tashi. In dai ka siya a wancan lokacin da na ce ka je ka siya, to yanzu ka je ka duba ka ga yadda ya mugun mahaukacin tashi, yana ƙoƙarin goge zero ɗaya. So abin da nake son gaya muku na shine, a taƙaice, in ba ku manta ba, na gaya muku cewa 29 ga wannan watan da muke ciki na January 2025, Ice Network za su yi launching din blockchain nasu na kansu. To lokaci fa ya kusa, sauran kwana nawa ne ya rage? To yanzu gashi nan Ice sai wani mahaukacin tashi yake yi. Jama'a, kuma ce alhamdulillah, kuma ƙara da cewa alhamdulillah, alhamdulillah. So abin da nake son ga muku shine a nan, a gaskiya ko mutanenmu na arewacin Najeriya, ko in ce Hausawa na duk duniya, muna wasa da daman mu. Yau sabon abu zai zo wa duniya, wai ka zauna kana biye mu wani mutumin da bai san abin ba, shine wai zai baka shawara. Wannan kai wannan ka mai da kanka kamar baka je makaranta ba. Bayan da za yi kai ba likita ba, kuma ka zo ka ce zaka ba mutum, ka gaya mutum magungunan da zai je sai a asibiti. Kamar baka ne ba, baka da lafiya sai ka zo ka tambaye ni. Ba likita ba ne ba, ban san komai akan abin da ya shafi likita ba. Sai ka zo ka tambaye ni, "Cizo, abu kaza yana damuna, abu kaza yana damuna." Ko sai da molan kai so in ce ma, "Okay, a abu kaza ne yake damun ka," sai rubuta ma in ce, "Je ka sai wancan maganin ka sha." Kaga idan kai ka je ka sai wannan maganin, zaka iya kashe kanka. Kaga ka yi hauka, saboda mene? Ni ba likita ba ne ba. To wannan duk abin da ka sani na duniya haka take. Harkar crypto dole sai ka je ka samu wanda ya san harkar shi, zaka je ka samu ya baka shawara. Kar ka je ka nemi wanda shi harkar gona ya sani. Ko kuma a misali, ni ina so zan yi harkar gwanjo, ko sai in je in samu makeri in ce da Allah ya bani shawara akan harkar wannan, ko kuma harkar bola zan shiga, ko ma menene. Ai dole in za ka yi harka, wanda ya san harkar za ka je ka samu. To mu da Allah ya nuna mana wani abu kaɗan daga cikin harkar, mu ne za ka zo ka samu ka tambaya, ba wai wani can wanda yake gefe ba. Kun gane? So yana da kyau, ina ba gwamnatin Najeriya shawara, ya kamata a neman mutane ma irin mu da muka san wannan harkan, mu ba ta shawara abubuwan da ya kamata a yi, ba wani can wanda bai yana gefe ba kawai a ce wai shi zai ba ta shawara ba. Yawa muna da mutane, kuma a je a tambaye mutane su ga irin alkhairin da suke samu, abubuwan da muke zuwa muna gaya musu, ba ko muna zuwa mu faɗa abu da molan kai ba ne ba. Akwai yara yara ire-ire na suna nan, wasu ma sun mafi ni, amma ba san su ba. So ya kamata gwamnatin Najeriya, yara matasa a tafi wannan gwamnatin, a ce ya kamata duk gwamnatin za ta zo ta tafi da yara ƙanana. Kar ku duba wai kankantan yara, ilimin da kuma ci gaban ƙasar mu. Yanzu ka duba Turawa da wasu ƙasashe da suke kishin ƙasar su, hatta ƙasar Afirka. Yanzu ka duba ƙasashe, yara ƙanana ake jawo su a cikin harkar tafiyar gwamnati. Ana tafiya da ƙananan yara, kuma kaga abubuwan suna tafiya yadda ya kamata. Ka a ce wai kullun sai tsoho tsoho tsoho, kullun tunanin shi na da ne. Dole ba wani abin da za yi wanda za a ce ba tsofaffi, domin an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimin tsiwa ba zai iya ganin shi ba. So me ya kamata a yi? Mix, an ɗebo yara ƙanana, a zo a tafi da su domin mu gina ƙasar mu, mu ma mu zama su. Yanzu ƙere-ƙere, fannin ƙere-ƙere an ban mu a baya. So yana da kyau a shugabanninmu ku duba wannan abun da yake faruwa. Duniya ta juya. Yanzu na ga mai gida, watan mai gidan, watan babanmu, shi ma na wani update da aka saki akan cewa gwamnatin Najeriya an bata shawara akan ta sai Bitcoin. So kun gani, a da kuma ana nuna cewa in aka dan crypto ne ko dan mining ne, gudun kama ake. Kuna ganin abin da ke faruwa, Pi Network, mun ce ku fito ku mining din Pi Network, suna yin dariya, so suna mana dariya, suna mai da kai wawa, baka san ma me kake yi ba. So yanzu kuna ganin sabon shugaban ƙasar America, watan Donald Trump, ku duba abin da yana hawa, dama ya ce a satin farko da ya shiga zai sani zai waye. To yanzu haka an yi banning din CBDC na ƙasar America. To ya kake, me kake tunani, malam? Eh, sannan an yi signing na mene? Harkar crypto da kuma AI. Ya ce za su mai da hankali abin da ya shafi crypto da kuma AI. To mu kuma ƙasar mu menene, me muka mai da hankali? Ya kamata wallahi duk duniya, duk inda ka je ka tadda babban ma'aikata, sai kaga dan Najeriya a wajen, kuma kaga shine babba a wajen, yana ba wata ƙasa gudunmawa. Ya kamata ire-iren wannan a kwaso su. Yanzu mu irin mu yara da yawa da za su gudu su bar Najeriya su je suna ba wata ƙasan gudunmawa. Ga kuma ƙasar mu ma muna buƙatar irin wannan. To muna kira da gwamnatin Najeriya, harkar wannan harkar ta crypto mu riƙe ta hannu bibi. Duniya ce ta zo za ta juyin juya hali, musamman abin da ya shafi Pi Network da Sidra. Ya kamata mu bai da hankali. To a ƙarshe, kada ku manta, mutane da dama suna tambaya na, "Cizo, baka da wani group ne da kake koyar da abin da ya shafi crypto?" Ina da shi mana. Ruga da gudu ka tafi kan TikTok ɗina. In ka duba akan bio ɗina, watan profile ɗina, za ka na samu ku link. Akwai na YouTube, akwai na mene, akwai na Telegram. To kai copy ɗin na Telegram, ko ka danna shi, ko ka danne shi, ka yi copy ɗin shi, ka je WhatsApp ɗinka, sai ka pasting. Idan ka pasting, sai kuma ka danna, zai shiga daga cikin group ɗina, sai ka yi joining. Idan ka yi joining, to zaka dinga samun update kace kace inda zaka samu kuɗi ka tsaya da kanka, ba sai ka dogara da wani ba ko kai ka je kana maula a gina ɗan siyasa ba. A'a, an wuce wannan lokacin. Malam, ka zo ka koyi harkar crypto, kai ma ka tsaya da ƙafafuwanka. Na tabbata duk wanda yake bibiya na ba zai yi da ya sani ba. Ka je ka tambayi wani da ka san cewa yana bibiya na tun daga shekara 4, 5, abin da ya yi yanzu, ka tambaye shi wani irin alkhairi ya samu. Ba na kawo abin ƙarya. Kuma ina son ƙara jawo hankalin mutane, duk wani abin da zan kawo muku ce ku je ku siya wani coins ne, kar ka manta, in na ce ma je ka siya abu, bana kawo abin da in ka sa kuɗin ka zai gudu, ko kuma abin da zaka sa kuɗin ka in ka tashi saida ba za ka iya saida ba. A'a, duk abin da na ce yanzu ice ko a yanzu ka siya, kana so ka saida kayan kai yanzu, kana da matsalar kuɗi, zaka saida ka cire kuɗin ka. Na kawo muku ko kwanakin baya, mutane da sun samu alkhairi. So wannan shine a taƙaice. Don haka Allah ya ba mu sa'a a yi share din wannan bidiyon, sannan kuma Allah Ubangiji ya kara mana soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To ni ne naku dai kamar ka sani, a Haruna Cizo. Allah Ubangiji ji an iyayen mu wanda suka riga gaskiya. Jama'a, ku yi wa mahaifiya ta Hajiya Umma adda, Allah gafarta mata, Allah gafarta iyayen mu wanda suka riga mu gidan gaskiya, sannan kuma wanda suke raye, Allah subhanahu wataala ya ƙara masu lafiya. Wannan shine. Ku yi share din wannan bidiyon domin 'yan uwa su gani su amfana, domin mutane da yawa ba su har yanzu wani bai san da labarin crypto ba, har yanzu wani bai san da labarin Pi ba, bai san da labarin Sidra ba. So ku yi share din wannan bidiyon. In ka san cewa baka fara mining din Sidra ba, ka tafi kan Facebook ɗina. Kamar yanzu kana so ka buɗe a misali Pi, na san wasu kila ba su sani ba har yanzu, wallahi wani akwai bai sani ba har yanzu. So abin da zaka, kana so ka buɗe Pi, tafi cikin a wannan cikin application, cikin Play Store, ka je ka rubuta Pi, PI, sai ka bada gap space, sai ka rubuta network, shine Pi Network, sai ka download din shi. Za su tambaye ka sunan ƙasar ka, lambar wayar ka, sunanka da ke cikin ID card shi zaka sa, da shekarun da ke jiki, komai naka iri ɗaya da ke cikin ID card shi zaka sa, sai ka buɗe. In ma baka iya ba, tafi YouTube ka rubuta yadda ake buɗe Pi Network. So a ƙarshe zaka iya amfani, akwai inda za su tambaye ka "Who invite you?", ma'ana waye gayyace ka, ka rubuta wannan sunan Cizo One Germany, Cizo a haɗe ɗan nan, Cizo One Germany. Idan kana so ka buɗe Sidra kuma, na aje muku link akan Facebook. Ka je kan Facebook ɗina, za ga ina da followers mutum miliyan 1. In da ka ga ba wannan ba ne, ba ni ba ne ba. So ka je ka danna, za a gani, sai ka rubuta Sidra, sai ka sa Cizo a gaba, Sidra Cizo link, za ga link ɗin ya fito, sai ka danna, sai ka shi ma ciccike kuma za su tura maka da code a cikin email ɗinka. Ka ɗauko code ɗin ka sa musu, kana danna ka buɗe kenan. Kullum za su ringa baka guda biyu kyauta. Shi ma Pi kyauta ake yi. Kun gane? Ku kiyaye, mutane suna buɗe page da sunana, suna damfarar mutane, suna cutar mutane. Duk wanda ya ce ma ni ne shi, ya ce ka tura mai da kuɗi ko wani abun kuɗi, ka ce mai ku yi video call, ba zai yadda ba. Ni kuma na yadda, in dai za mu hulɗa kuɗi da kai, ka tabbatar da mun yi video call ido da ido. Kar ka tura wani kuɗin ka ko ma menene. In ya ce ni ne, ka ce ku yi video call, saboda ana damfarar mutane sosai da sunana. Ba ni ba ne ba, ba da halaka da su. Sai an jima da ma amin sha din wannan bidiyon.